Ana maka bayani a kan shi, maganar raguwa babu shi, sai dai ringa karuwa. Kuma a kowane lokaci, kowane yanayi ka tsinci kanka, in dai kana raɓar annabi ne, to insha Allah wannan ƙaunar da san ba zai taɓa raguwa ba, sai dai ya ƙaru a zuciyar mumini. Saboda me? Haka Allah ta'ala yi shi. Allah ya shirya annabinsa ne kawai a so shi, kuma sansa ɗin sai Allah ta'ala ya riƙe a hannun shi, shi ke ba wanda yake so. San annabi falala ce a hannun Allah, ba kowa ke samun ta ba sai wanda Allah ya so shi da wannan raba. To alal haƙiƙa mun gode wa Allah da Allah ta'ala ya sa mu cikin waɗanda Allah ya wa kyautar san annabi a cikin mu'amalarsu. Domin hatta wannan haɗuwa ta maulidi san annabi ne yake kawo shi. In ba waɗanda suke ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, to ba yadda za a yi wasu jama'a su haɗa kansu, su ware wata rana, su kashe kuɗaɗensu, su taru wuri ɗaya, su ci wannan taron mun yi shi ne saboda annabi. Wallahi in ba ƙauna da soyayya ba, ba abin da zai kawo wannan. To wannan kaɗai ita ma falala ce, Allah mun gode maka. Sannan gurin maulidi, har idan ka zo ka zauna a gurin ta, ku gode wa Allah, wannan ita ce uwar kuɗin. Duk wani abu da zaka ji ko ka faɗa ko a faɗa ka ji, ko ka yi yaya, ko a aikata ko ka aikata, to gurin in dai ka zo ka zauna, to ka gode wa Allah, Allah ya gama maka komai. Domin ka zo wani guri ne da aka keɓe aka ba wa annabi gurin. Yanzu shi wannan gurin a yau na annabi ne, saboda an ambaci gurin gurin maulidi. Kuma duk abin da aka raba shi ga annabi, to abin yakan yi daraja fiye da abin da ba a raba shi da annabi ba. Ta inda za mu gane haka, yanzu misali inda a jiya da daddare ka zo gurin nan, kaga dai unguwa ce mai daraja, unguwa ce ta babbar zawiya ta manyan mutane, baya rabuwa da manyan bayin Allah. Amma inda misali a jiya za ka zo nan da daddare, to ba za ka gan shi daidai da yau ba. Saboda me? Saboda yau ɗin an canja wa gurin suna, gurin sunan gurin shi gurin maulidi. Sannan haka inda za ka zo a gobe, ka zo wannan gurin, to kuma ba za ka same shi kamar yau ba. Za ka gurin ya canza. Saboda me? Saboda an raba shi da annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi duk abin da aka ce an raba shi ga manzon Allah, to abin daraja yake, kima, yayi albarkar da inda ba dan an raba da annabi ba, duk albarkar gurin ba zai kai kamar daidai lokacin da aka raba shi da annabi ba. Idan muka duba, ai ko a gari, ba gari irin Makka, ba gari irin Madina. Me ya saka Makka ta fi sauran garuruwa aka ambace ta Ummul Qura? An ambace ta ne Ummul Qura saboda me? Saboda garin annabi. An haifi annabi a garin, ya tashi a garin, ya rayu a garin, sai da shekara 40 kafin a bashi manzanci. Duka ba inda annabi ya je in ba Makka ba. Yana nan a Makka. In kaga ya fita, sai dai fita aka yi da shi irin su zuwa a fatauci da kamar baffansa Sayyidi Abu Talib, mahaifin Sayyidina Ali, yake ɗaukan su tafi wani guri. Amma in ba haka ba, kullum annabi sallallahu alaihi wasallam yana nan ne a cikin garin Makka. To wannan sai ta sa garin yayi kimar da ya ɗara sauran garuruwa gaba ɗaya na duniya. Duk duniya ba wani gari da zai ɗaga ya ce yana da kima ko daraja irin ta garin Makka, babu shi. Haka wannan ta sa duk ayoyin da ko surori a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake Makka, duk wata sura da duk wata aya da za a sauko da ita, to wannan surar sai ka ji an ambace ta Makkiya. Sunan surar Makkiya, in ma aya ce Makkiya. Me yasa? Yana cikin garin Makka. Sannan haka idan manzon Allah yana Makka aka soke sura, za a ambace ta Makkiya. To haka kuma lokacin da ya hijira ya koma Madina, to a lokacin kuma sura da za ta sauka ko aya da za ta sauka, to sunanta kuma madaniya. Wasu malamai suka ce ita sura Makkiya kafin hijira, in dai sura ta zo, aya ta zo kafin hijira, ko Ayar a ko'ina ta sauka sunanta makiya. Haka kuma bayan annabi ya yi hijira ya koma Madina, to haka kuma duk sura da ta sauka ko aya da ta sauka a ko'ina annabi yake daidai lokacin da aya ta sauka ko surar, to sunanta kawai sura ce madaniya, in ma aya ce aya ce madaniya. Saboda me? Saboda girman inda annabin yake. To shi saka har Allah ta'ala yake rantsewa da garin Makka, sai ka ji ya ce la uqsimu bi hadzal balad wa anta hillun bi hadzal balad wa walidin wa ma walad. A wani kun sai ya ce wa tini wa zaitun wa turu sinin, sai ya ce wa hadzal balad lamin. Kaga a ko ina sai da ya kawo shi da ma'aifa dan ka gane da Makka yake magana. Wa hadzal balad lamin, can kuma la uqsimu bi hadzal balad wa anta hillun bi hadzal balad. Kaga duka sai ka shi da ma'aifan da zaka gane da fa Makkan ake. Me ya saka Makkan ta yi daraja? Saboda garin da aka haifa annabi. Me ya saka Madina ta yi daraja? Garin da annabi ya hijira ne, ta zama darul hijira. To shi ya saka duk wani abu da za a raba shi ga annabi, to na abin darajarsa takan bambanta da duk abin da ba raba shi da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. To idan muka duba hatta a unguwa, unguwar da aka ce wannan unguwar ce ta su manzon Allah, to wannan unguwar kuma sai ta fi kowace unguwa daraja. Saboda me? Unguwa ce ta su annabi. Haka idan ka zo magana ta gida, kaf duniya kuma ba gidan da ya kai gidan da aka haifi annabi, inda aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba gida mai darajar wannan gidan. Da kansa shi annabi yake cewa wa ana khairukum baitan. Shi annabin bai yake faɗa, ya ce wa ana khairukum baitan, ya ce ni na fi ku gida. Me yake nunawa wa ana khairukum baitan? Yana nuna girman darajar gidan da aka haifi annabi sallallahu alaihi wasallam. Kenan kaga ashe hatta a gida, in aka ce gida, to babu gidan da ya kai gidan da aka haifi annabi. Wa ana khairukum baitan, ni na fi ku gida, in ji annabi. In lokacin da ake maganar gida, a daidai lokacin da manzo Allah yake maganar gidansu mai albarka, to duk wani gida fa a lokacin bai amsa sunan gida ba. A daidai lokacin wannan gidajen na duniya duka kurwayi ne kawai, bai wuce riga ba, bai wuce dan matsugunni ba. In kana neman guri mai darajar gaske wanda zai amsa sunan gida, to gidan su annabi. Shi yasa sai ya ce wa ana khairukum baitan, sai ya ce ni na fi ku gida. To haka idan ana magana ta iyaye, hatta iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam masu albarka, mahaifinsa Sayyidi Abdullahi, wanda a rufe suke masa kirari da Abu Sirri wal Asrari, shine baban wani duk wani sirri da asrarai. Sannan shine Abul Khairi wal Khairati, duk wani alheri da alkhairai to sirrin sai da cikin Sayyidi Abdullahi ne. Sannan shine Abul Fatihi wal Futuhati, duka duk wani fatihi da wani futuhai duka to yana jikin Sayyidi Abdullahi. To haka in ka zo a mahaifiya mai albarka, babu irin mahaifiyar annabi sallallahu alaihi wasallama. To shi saka a iyaye kuma babu wanda yake da iyaye irin na manzon Allah. Da kansa da yake magana a kansu ya ce wa ana khairukum aban, ya ce ni na fi ku baba, khairukum aban, na fi ku baba, in ji annabi. To shi saka a tafiya ta bayin Allah, a rifai masana Allah da masana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ana magana ta iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to su a gurin su ba sa ma buƙatar ka ce za ka yi bayani akan nema wa iyayen manzon Allah wani matsayi. A'a, su daman can da matsayin su suka zo, kuma Allah ya yi su ne aikin su ɗaya ne kawai, ya yi su ne su zo su ba da manzon Allah, shikenan sun zo sun ba da shi, sun haife shi, sun gama. Dama wannan aikin dai shi Allah ya yi su, kuma sun zo sun yi. Shi ya saka ma Maulanmu Shekul Islam wasu Adatul Anam ya ce fa Awwalu khalqin lahi, sai ce nuru Muhammadi. Farkon halittar Allah hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ya ce wa Allah li aslafil ladzina qad aslamu. Sai Allah ya ɗauko hasken sai ya jefa a cikin tsatso na waɗanda dukkan su musulmai ne. Haka Shekul Islam ya ce. A gurin Shehu Ibrahim radiyallahu anhu baka isa ka ce za ka yi wata magana ta shubha ko wani abu akan ya shafi wanda ya shafi janabin iyayen manzon Allah ba. Shi kai tsaye kawai a gurin shi musulmai ne gaba ɗaya. Tun daga lokacin da aka ɗauko hasken aka sa a tsatsan Annabi Adam har zuwa lokacin da iyayen Annabi biyu suka zo suka samar da shi, to wani tsakanin dukkan gaba ɗaya musulmai ne. Shi yasa ya ce fa awwalu khalqin lahi nuru Muhammadin wa halal li aslabil ladzina qad aslamu. Shi saka da kansa annabi yake cewa a kharajtu min nikahi wa lam akhruj min sifahi min ladun adama ila an waladani abi wa ummi lam yusibni min sifahi jahiliyyati shay'un. Yace tun daga lokacin da na fito, ya ce na fito ne ta hanyar aure, kharajtu min nikahi, ta aure na fito. Manzo Allah ya ce wa lam akhruj min sifahi, ba fito ta hanyar banza ba. Sai ya ce min ladun adama, tun daga kan annabi Adam ila an waladani abi wa ummi, har zuwa lokacin da iyaye na biyu suka haife ni, lam yusibni min sifahi jahiliyyati shay'un, wani abu na jahiliya bai shafi hanyar da nabi na fito ba. Wannan fa hadisi ne, manzon Allah kuma da kansa yake faɗa, lam yusibni min sifahi jahiliyyati shay'un. Daga inda na fito tun daga annabi Adam ana jawo hasken yana zuwa har kan iyaye na biyu, wannan tsakanin ya ce ba wani abu na jahiliya da ya shafe shi. In aka ce jahiliya, har kafirci yana cikin jahiliya. To ba wani abu da ya biyo wanda ya ratso ya shafi wannan tsatsan kai tsaye kawai. Shi yasa Maulan mu Shehu Islam ya ce wahalla li aslabil ladzina qad aslam, ya shiga tsatsan waɗanda dukkan su haƙiƙa sun musulunta. To shi ya saka a ɓangaren abin da ya shafi iyaye ba mai iyaye irin nashi. Sannan aka idan ka zo abin da ya shafi iyalai matan Annabi sallallahu alaihi wasallama, to ba kuma mai mata irin nashi, domin shi kadai ne wanda Allah ta'ala ya ware da ya bashi mace, matar da ta amsa ita sunar, ta amsa sunan ita matar Annabi ce, to kuma a daidai lokacin ta zama uwar dukkan wani mumini a duniya. Duk wani mumini matar Annabi to uwa ce a gurin shi. A makami na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda za ka ɗau ƴarka ka aura wa manzon Allah, yanzu saɓanin haka, in misali yanzu in ka ban ya, ka zama uba a guri na ai. In ka ban ya na auri ƴarka, to kai babana ne. Inda kafin ka ban ƴarka muna gaisawa, in baka hannu ka ban hannu, saboda ka ban ƴarka yanzu sai in ringa kunyar jin nauyin in baka hannu, saboda daidai kake da babana. Inda zan gaida kai a tsaye, to tunda ka ban ya yanzu sai na durƙusa in gaishe ka, zan ke jin nauyinka, zan ke jin kunyarka, ai haka ne ba? To amma a janabin ya Rasulullahi abun ba kamar yadda ake zato ba. Yanzu sayyidina Abubakar ai ya ba wa Annabi yarsa Sayyida Aisha As-Siddiqa binti Siddiq. Haka Sayyidina Umar, manzo Allah ya aure yarsa Sayyida Hafsa. To a lokacin da in aka haɗu yadda ake buƙatar kai da aka ba wa ‘ya ka durkusa ka gaida baban matarka, to yanzu a janabin manzon Allah idan aka haɗu, ba wai shi annabin ake nema ya girmama Abubakar ko Umar don ya auri ‘yarsu ba, a'a, yanzu su ɗin su shi Sayyidi Abubakar da Sayyidina Umaru yanzu su ake nema su zo su girmama ‘ya'yansu da annabi yake aure, saboda yanzu sun taki wani makami wanda duk mumini zai ce ina da uwa a gidan annabi. Allah da kansa ya ce annabi'u waule bil mu'minina min anfusihim, sai ya ce wa azwajuhu ummahatuhum. Kalmar wa azwajuhu yana maganar matan annabi ne, sai ya ce ummahatuhum uwaye mu'mine ne. Shi yasa duk inda aka ce matan annabi sai a ce ummahatul mu'minin, uwayen mu'mine ne.
Kuma sannan wannan girman da darajar ta saka, inda annabi zai aure ya mai shekara 12, da ya aure ta da safe misali, sai ya sake ta da yamma. Kaga yarinya ce karama, ya aure ta da safe misali, sai ya sake ta da yamma. To mai shekara 12 nan, inda za ta shekara 100 a duniya, ba wani ɗa namiji da ya isa ya zo ya ce zai nemi zawarcin aurenta, babu. Idan annabi ya saki mace ko ya yi wa fati ya batta, wani ya ratso ya ce zai nemi zawarcin wannan wadda annabi ya bari a wafati ko a saki, to kawai ka zo da zammar zuciyarka ta baka cewa za ka zo ka nemi aurenta kadai zai iya sa ka zama ɗan wuta. Wannan kadai kawai zai sa ka zama lalatacce wanda Allah zai iya kama ya ba zabaniyawa su je baka a wuta. Allah har doka ya kafa akan haka, yace: ya ayyuhal ladzina amanu la tadkhulu buyutan nabi illa an yuzana lakum ila ta'amin ghayra nazirina ilayhi walakin idza du'itum fadkhulu fa idza da'imtum fantashiru wa la mustanisina li hadith inna zalikum kana yuzin nabiyya fa yastahi minkum wallahu la yastahi min al-haqq wa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab zalikum adharu min qulubikum wa qulubihim. Sai ya ce wa ma kana lakum an tuzu rasulallahi, ga gabar, sai ya ce wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abadan. Sai ya ce inna zalikum kana inda Allahi azima. Da ya jero ayoyin, yayi magana akan gidan manzon Allah, yayi magana da yadda zaka shiga, yayi magana da yadda an dafa abinci an gayyata a zo a ci, yadda an ci a baje, kar a zauna, kar a cutar da manzon Allah. Kare sai ce wala an tanki wa azwajahu, kuma na kafa doka kar wani ya ce zai auri matar annabi na. Wala an tanki wa azwajahu min ba'dihi abadan. Bayan manzon Allah ya aura ya saki ko yayi wafati ya bari, to kada wani ya biyo ya ce zai auri matar da annabi ya bari. Allah ya ce har abada ila yawmil qiyamati. Sai ya ce inna zalikum kana inda Allahi azima. Ratsowa ka ce za ka nemi matar da annabi bari da aure, zunubi ne mai girma a gurin Allah wanda zai isa mutum ya zama dan wuta. Ka duba wannan magana. Sai aka ce wani daga cikin sahabbai, Allah ya kara musu da ya ba mu albarkarsu, a zuciyarsa ya saka, a zuciyarsa kawai yake tunanin to yanzu Allah ya hana auren matan annabi, ai akwai masu ƙaramin shekaru irin su Aisha. A fa zuciyarsa ya diga, amma sai ga Jibril da aya, ka je ka gaya wa annabi, ya gaya wa nan sahabin, in tubudu shay'an aw tukhfuhu fa inna Allaha kana bi kulli shay'in alima. Wanda ya koye san matar annabi a zuciyarsa har yake magana akan ta, Aisha yarinya ce karama, a gaya mai ya cire, Allah ya ji magana ya gane abin da yake nufi. In bai tuba ba, Allah ya ce ba zan yafe ba. Saboda mai kawai a zuciyarsa ya daga. To haka duk inda ka kewaya akan abin da ya shafi janabin manzon Allah, Allah yana ganin girmar wannan ɓangaren. Mu duba mana in annabi Allah yana magana da su, sai ku yana girmama su wajen magana. Saboda mai suna da annabi mata annabi ne. Sai ka ji ya ce ya nisa annabi, ka duba ba, ya nisa annabi, zai ce lastunna ka ahadin minan nisa'i ni takaitun. Me ya saka? Dan ya nuna maka girman mata annabi bai ce ya nisa annabi, ya ko matan annabi na. Sai ce lastunna ka ahadin, ai bai ce lastunna ka wahidatin ba, a'a lastunna ka ahadin. Sai ya kawo abin nan lafazin da abin da ya shafi kamar namiji haka wajen girman rijalu, sai yake magana a kansu kamar yana magana da wasu rijalu, sai ya ce lastunna ka ahadin, ba ku zama kamar ɗaya minan nisa'i daga sauran mata ba. In takaitun. Me ya saka Allah yake wannan maganar? Dan ya girmama matan annabi. To shi ya saka a duk abin da ya rabi annabi, Allah yana ganin girma da girma da kima na wannan abu. To shikenan haka idan ka dawo shi kan annabi, dan ya nuna maka bambancin matsayinsa da sauran annabawa. Yanzu mu dubi irin girman da Allah ya yi wa annabawan Allah 124,000, da irin matsayin da Allah ya yi wa manzanni 313, ya yi wa ulul azmi guda biyar ko shida. To.
Amma yanzu bari ka ji, ɗauko kamar ɗaya daga cikin manzannin, kamar Annabi Musa. Ai annabin Allah ne, kuma manzan Allah ne, kuma yana da wani makamin da sauran annaba ba su da shi. A cikin makaman Allah ya bayi shi makamul kalam, shi kalimi ne, shi kalimun lahi ne, mai magana ne da Allah. Ka ji girman matsayi. Allah ne ya ce wa Annabi Musa, ka zo mu yi magana da kai, ka zo ga wuri na wari, dutsen Ɗuru Sina, ka zo. Jeji ne kawai aka gyara, sai aka aje dutsen. Da aka aje dutsen, sai Allah ya ce wurin namar albarka saboda Annabi Musa zai zo gurin. Sai yake zuwa suna magana da Allah. Har Allah ya ce masa, in ka zo nan za mu ki magana da kai. Sunan gurin miƙati, wannan ba za a Musa ne miƙati na. Kaga miƙati gurin inda ake magana da shi, girman ya kai. A wani gun sai ya ce wa qarrabnahu najiya, mun kusato da shi, na kusa da mu, ya samu wani irin girman matsayi na kusaci ga shi ga Allah. Wa qarrabnahu, ka duba yadda Allah yake magana da usulubin magana, bai ce wa qarrabtuhu ba, sai ce wa qarrabnahu. Musa Allah muka kusato da shi najiyan dan mu gana da shi, sirri, abokin sirrin Allah ne Annabi Musa. Sannan yana daga matsayin da Allah ya wa Annabi Musa, idan suka yi magana da Allah a daidai lokacin baya dawa cikin bani Isra'ila, sai ya ɗan ɗau lokaci kafin ya shigo, saboda in daga yin magana ya shigo, malamai suka ce mutane ƙonewa za su, saboda ƙarfin maganarsa da Allah. To amma sai ya ɗan dusashe tajallin ya yi ƙarfinsa ya ragu, sai ya shigo cikin jama'a. Ka san makaminsa ya kai girman makamin fa, shi kada ya roki Allah annaba ya ce ina so in ganka, rabbi arini, rabbi arini yanzur ilayka, ina so in ganka ya Allah. Shi kada ya roki wannan a cikin annabawa. Ko Annabi Ibrahim ya ce rabbi arini kayfa tuhil mauta, ya kake raye matacce, bai ce zai ga Allah ba, amma shi kawai kai tsaye to Allah, Allah ni Musa ina so in ganka. Ai makami ya kai. To duk da wannan makamin da matsayinsa na wajihi a gurin Allah, ya ayyuhal ladzina amanu la takunu kal ladzina azaw Musa fa barra'ahu Allahu mimma qalu wa kana inda Allahi wajiha. Wajihi ne a gurin Allah, shi kadai yake da wannan mukamin. Duk da wannan matsayin nashi, a irin makaman da Allah ya bashi ba sai da darajarsa ta kai. Allah ya ce ba kake so, amma sai ya ce ina so dan ni ga dan uwana Haruna a mai da shi annabi. Annabi Haruna ba annabi ba ne, ba annabi ba ne, amma da Annabi Musa ya roƙa sai ya ce da ya ce Allah ina so waje alli waziran min ahli, ka bani waziri daga iyalaina. Ya ce wa kake so? Sai ce Haruna ake, dan uwana Haruna nake so. A bari su zauna inda suke, wannan yayi haƙuri mana, ba da kai haƙuri, kwalle nafta, kwalle na nafta na nafta. Sai ya ce Haruna aki, ba ni dan uwana Haruna ya zama annabi. Sai Allah ya ce an karɓa, wa wahabna lahu min rahmatina akahu Haruna nabiya. Albarkacin Annabi Musa sai muka mai da Annabi Haruna ya zama annabi. Ka duba girman matsayi, makaminsa ya kai. To amma duk da wannan matsayin nashi a zamanin da annabi yake, aka ce wani ya samu ayoyi na attaurar Annabi Musa a takarda, sai ya zo a zamanin annabi ba, sai ya kawo Sayyidina Umar, sai ya ce ya Umar ga attaura ba, attaura a ina ka samu? Ya ce ga su. Sai da Umar da ya karɓa sai ya ce kai wannan zai kyau in nuna annabi. Sai zo gurin manzon Allah dan ya nuna manzon Allah a taura, ayoyin attaura. Annabi yana zaune, da yake in ka zo gaba annabi ba kai saka ido huɗu da shi ba, saboda haiba da Allah ya ba annabi, ba kai saka ido huɗu da shi ba. Da ya zo kansa a sunkuye sai yake karanta ayoyin a taurar, sai ga alamun annabi na canjawa, kamar ya za a yi haka kuma. Sabai suka gane ran annabi bai so ba. Shi kuma Umar yana ta karantawa bai sani ba, sai wani ya taba shi ya ce kai baka ga kana karanta wannan abun naka annabi fuskarsa tana canzawa. Da ya daga ya kalla annabi sai ga annabi ya canza gaba ɗaya, sai ajiye su, sai durkusa akan guwawansu a gaban annabi, sai ya ce raditu billahi rabban.
Bil Islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam rasulan wa nabiyya. Da yawa annabi wannan kirarin, sai ga annabi fuskarsa ta saki. Sai ce, ya Umar, menene kake haka ne? Sai ce, ya Rasulallah, ayoyin attaura ne wani ya kawo mun, nake so in nuna maka, kamar misali ka ce sun burge ni ne nake so in nuna ma. Sai annabi ya ce, haba ya Umar, attaura kuma? Ita ai ba magana attaura ake ba a wannan lokacin fa. Da Annabi Isa da Annabi Musa da suna raye, a ce suna raye a Madina, ba abin da zai rage musu illa su ajiye annabtansu su dawo cikinsu su zama su ma sahabbai na ne. Ba wai maganar su zauna da annabta ba, a'a, su dawo cikin ku su warware rawaninsu na annabta, su warware rawaninsu na manzanci, su ware duk wani rawaninsu na makami, su jirge shi a gefe, su dawo su fada cikin ku su zama daidai da ku. Shi ne zaman su lafiya. Har manzon Allah ya ce da za su koma gefe, a ce Annabi Musa ya koma gefe can a matsayinsa, a ce yau ga Annabi Musa a Madina, ga annabi a Madina, manzon Allah ya ce ku bar ni ku je ku bi shi, da za ku bar ni ku je ku bi shi, sai manzon Allah ya ce ladalaltu, da kun bata, da kun zama kafirai. Dan Allah ka duba wannan, mutuna wancan makaman na Annabi Musa fa. Amma duk da haka annabin Allah ne, manzon Allah ne, wallahi duk da haka in annabi yana nan su ba za su zama annabawa ko manzanni ko su nuna suna da wani makami ba. To yan uwa, haka ba Allah ya yi wannan annabi da irin wannan. To shi ya saka da Allah ya ba da annabi, ya ba wa sahabbai a daidai lokacin, in aka bar annabin haka a cikinsu, to maimakon ya zame musu rahama, maimakon ya zame musu hanyar tsira, inda an bar annabin ba a nuna musu yadda za su zauna da shi ba, wallahi sahabbai duka ya su ƙone saboda jalala ta manzon Allah. To amma sai Allah ya ce to bari a nuna musu yadda za su zauna da shi, a nuna musu yadda za su yi tafiya da shi, a nuna musu yadda za su yi magana da shi, a nuna musu yadda hatta in sun zo yana cikin gida ya za su duka. Wata rana annabin yana zaune da sahabbai da Sayyidina Abubakar da Umar suna gurin, sai wasu mutane suka zo daga garinsu suna neman a musu shugaba. Da suka zo sai suka zauna, annabi na zaune ga Abubakar ga Umar. Sai suka ce, ya Rasulullahi, muna so ne a zaɓa mana wanda zai zama shugaba. Sai na Abubakar sai ya ce, ya Rasulullahi, a ba su wani, wani ya zama shugaba. Sai na Umar ma sai ya ce, a ba su wani. Kaga kamar shawara ce ai. Abubakar wai ce wani, Umar ya ce wani. Sai na Abubakar ya ce, a'a ya Umar, ka bari dai a ba da wani. Sai na Umar sai ya ce, haba ya Abubakar, me yasa in na faɗi abu baka bin nawa? Yana faɗin haka wallahi sai ga Jibrilu da sura su fitun suratul Hujurat. Sai Allah ya ce, maza ya Jibrilu, ga Abubakar da Umar su ne ginshiƙai a fadar annabi, su ne jigo a fadar annabi. Kar mu manta, sai na Abubakar a makaminsa da matsayin shi sai da ya kai wata rana mala'ika Jibril ya zo gurin manzon Allah, sai ya ce, ya Jibril, ka gaya min irin matsayi da makamai da Allah ya wa Abubakar mana, a Umar kai, Umar, irin matsayin da Allah ya wa sai na Umar. Sai mala'ika Jibril alaihi salam sai ya fara gaya wa annabi, Umaru Allah ya mara makami kaza, Umaru yana da matsayi kaza, Umaru yana da makami kaza, Umar yana da daraja kaza, Umar yana da maratib kaza, yana ta lissafawa. Ƙarshe sai ce annabi, ya Rasulullahi, barin taƙaice, inda zan shekara 50,000 ina gaya ma makaman da Allah ya wa Umar, wallahi shekara 50,000 ya su kare ma na fidar fada'ilu Umar, fadalar Umar ba ta kare ba. Sannan sai ya ce duk da haka kuma duk falalar nan ta sai na Umaru da darajarsa da makamansa in ka haɗa buɗe cif, to hasanatun min hasanati Abi Bakari, aikin lada ne guda ɗaya tak daga cikin ayyukan lada na sayyidina Abubakar. Haka suke a fadar annabi. Su ne wata rana Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya wa sahabbai, yace ana awwalu man tanshaqqu anhu al-ard, ranar kiyama ni ne farko wanda ƙasa za ta tsage in fito. Sahabbai suka ce sai wa? Sai ta summa Abubakar, na biyu na Abubakar, sai wa? Sai ta summa Umar, na uku sai na Umar. Girman matsayinsu. Wata rana manzon Allah ya taho, sai kamo hannun sai na Abubakar ta dama, ya kamo hannun sai na Umar ta hagu. Annabi ba shi da hagu, duka dama ne. Da ya riko su yana tsakiyar su, Abubakar a dama, Umar a hagu haka. Ya tunkaro yana riƙe da su. Da ya zo cikin masallaci, sabai suka tare, suka miƙe tsaye. Abin ya bada sha'awa, ga Abubakar, ga Umar, ga annabi a tsakiyarsu. Abin ya ba sahabban sha'awa, abin ya yi daɗin gani. Sahabbai suka miƙe tsaye, sai annabi ya ce ku zauna. Da suka zauna, annabi da Abubakar da Umar suna tsaye, sai ya ɗaga hannunsu sai ya ce wa sahabbai, haka za nubu asu yawmal qiyamati. Ya ce yadda kuka gan mu ɗin nan, to ranar kiyama haka za mu tashi. Ranar kiyama gani ga Abubakar ga Umar, haka za mu tashi a ranar kiyama. To duk da wannan matsayin nasu, wallahi yan uwa, a kansu ayoyin da suka sauka, Allah ya ce Jibrilu je ka ka gaya musu su kiyaye, in annabi yana zaune aka zo magana su yi shiru, kar su ƙara yin magana sai su saurari abin da annabi zai ce. Ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli wattaqullaha inna Allaha sami'un alim. Ya ku mai imani, Abubakar da Umar, kar ku ƙara shiga gaban annabi. La tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli, kar ku ƙara shiga gaban Allah da manzon shi. A ina za ga Allah balle a shiga gaban shi? Abin da ake so a nuna maka girman makamin annabi, wai da ka shiga gaban annabi to ka shiga gaban Allah ne. Da kayi wa annabi kayi wa Allah ne. Wallahi sai Allah ya ce kar ku ƙare, la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli wattaqullah. Abubakar da Umar, ku ji tsoron Allah. Inna Allah sami'un alim, Allah mai ji ne masani ne. A fassarar ayar fa malaman tafsirai suka kawo hadisin da yake magana a kansu, har aka ce kada an yi halika waɗannan shehunai guda biyu kiris su halaka. Abubakar da Umar su ne shehunan fadar manzon Allah. Maulanmu Shekul Islam ya tabbatar da wannan, ya ce da ani jamalul Mustafa fa ajabtuhu bi dabni qawbili min fuadi muqattalin arani uhibbu qurba wa sahabu jumlatan wa alan wa ansara li hubbil muzammili. Sai ya ce wala sai man shaykai Abubakar da Umar, wala sai man shaykai ne Abubakar da Umar shehunai ne a fadar manzon Allah. Duk sahabbai ba wanda zai amsa sunan shehi in ba Abubakar da Umar ba. Amma sai aka ce su biyun nan kada an yi halika, kiris ya rage su halaka akan daga muryar su annabi na zaune. Ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Ya Abubakar da Umar, kar ku ƙara daga muryar ku sama da muryar manzon Allah. Wala tajharu lahu bil qawli ka jari ba'dukum li ba'd. Kar ku yi magana da manzon Allah kamar yadda shashin ku yake magana da shashi. Wai ma'ana yadda zan yi magana da kai ko ka yi magana da ni, to in za a yi magana da manzon Allah ba ta wannan fuska za a yi magana da shi ba. Kar a daga masa murya. Sai Allah ya ce lan tahbada a'malukum, aikin ku zai iya rushewa, tauhidinka. Yanzu ba ana magana wai tauhidi ba ne sai a kawo magana ta batanci a janabin annabi, wai ana so a gyara tauhidi, a tsaye da tauhidi, tauhidi kaza kaza, Allah matsayinsa kaza, annabi matsayinsa kaza, kar a kai annabi inda Allah bai kai shi. Waye gaya maka tauhidin kansa baya kafuwa in ba annabi? Ai babu tauhidi in ba annabi a ciki. In kuma akwai tauhidin da zai kafu ya tsayu ba annabi, a kawo mashi in gan shi. Babu shi, babu. Kalmar tauhidin ba la ilaha illallah ba ne? To kawo la ilaha illallah in ba Muhammadu Rasulullahi, ina la ilaha illallah za ta ji? Kaɗaitakar Allah, Allah bai da a kaɗaita shi ba sai an haɗa shi da annabi. Mai kiran sallah ya isa ya kiran sallah ba annabi? Mai tada iqama ya isa ya tada iqama ba annabi? Mai yin sallah ya isa ya sallah babu annabi a ciki? A taro a masallaci ne ambaci suna Allah ba ambaci suna annabi ba? Allah ne shi ya ce wa rafa'na laka zikraka, na daga ambatanka, duk inda aka ambace ni sai an ambace ka zan karɓa. Ba yadda ka iya. To shi saka sai ya ce shi hatta a tauhidin in ba annabin tauhidin baya karbuwa. To shi yasa sai ya ce kar ku daga muryar ku a gaban annabi da tauhidin ka.
Da sallarka, da azuminka, da zakkarka, da hajjinka, farillarka da nafilarka, ladarka na mu'amala duk gaba ɗaya ranka kaf. Allah ya ce nan ta ba da a'malukum, wallahi zan iya sa in share in mai da shi ba komai. In dai za ka wa annabi su adabi, to za ka rasa aikin ka na lada ko ɗaya. Wa antum la tashkurun. Da ayanan ta sauko, sai da Abubakar in yana magana da annabi, sai annabi ya kara kunnensa wajen bakin Abubakar. Ne kace ya Abubakar? Sai ce kaza kaza. Na ce ban ji ba fa, na faɗi kaza kaza ne, wai saboda kiyaye aya. Saboda haka yan uwa, mu kiyaye da janabi manzon Allah. Janabi ne mai hatsarin gaske, mu kiyaye. Allah baya buƙatar a taɓa wannan ɓangaren na manzon Allah. Ta bare barin mu suna fara ce kallo bilin bi, in za ka yi butunsa to kure na kute, ka koma nesa nesa kallon kura. Wuri ne mai haɗarin gaske, ba a abun nan. Shi yasa duk kowane ne ya taɓa ɓangaren sai ka ji Allah yana magana, ya za ka yi kaza, ya za ka yi kaza. Saboda haka ka duba lokacin da Sayyida Kaulatu bintu Sa'alaba, matar Ausu dan Samit, da ta kawo ƙara gurin manzo Allah, wai mijinta ne ya ce mata, wata mijin da ita da mijinta sun tsufa, sai ta cewa sai mijin nata da ta yi masa wani abu ba daidai ba, sai ya ce to daga yau bayan ki ya zama kan bayan uwata. Ya mata zihari, ya kwatanta bayan matarsa da bayan mahaifiyarsa. Daga baya da ya wuce kuma sai ya zo yana so ya neme ta, ya ta ce a ba zai yi ba, kila ya zama sake, sai na je gurin Allah da manzon shi. Abin da ta ce kenan, sai na je gun Allah da manzon shi. Da ta tayi sai ta zo gidan manzon Allah, ta yi sallama, aka mata izini. Na Aisha tana can, ta ci ga annabi can a zaune. Ta zo ta durƙusa gaban manzon Allah, ta ce ya Rasulullahi, mijina ne ya ƙare mun komai a rayuwa, na masa komai, rana tsaka yi mun zihari, kuma ya nemi zai zo ya taɓa, na ce ba zai yi ba, sai na zo gurinka. Kuma shi annabi ka san wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Ayan nasu kallu hazla wa ku Muhammadan wa illa tarawni dahra jadda bara'i Muhammadun rasulun Muhammadu khairul alamin Muhammadu, sai ta rasulun aminu zu sanan wa sana'i, sai ya ce fasihun baligun laysa yantiqu an hawa wa ma yantiqu anil hawa. Shehu ya ce laysa yantiqu an hawa, annabi baya faɗin sarri, in duk abin da ya zo sai ya jira mai Allah zai ci. Shikenan sai ce ki haƙuri, ki girmama mijinki, ki ji tsoron Allah. Ta ce wallahi ya rasulullahi, ni ayi haƙuri, ba ina so da adabi ba ne ya rasulullahi, magana hukuma wurinsa ba zai yiwu ba. Annabi ya ce ki haƙuri, ki ji tsoron Allah. Ta ce ya rasulullahi, kai ma ka yi haƙuri dai a cikin sha'anin, a duba magana. Matan nan sai ta ce kai ya rasulullahi, kamun izini zan gaya wa Allah, kamun izini zan gaya wa Allah. To da Allah ya duba ya ga hayaniyar tana so ta yi yawa a gun wannan matar, sai to Jibrilu je ka gaya wa annabi, qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma. Ka duba yadda ya hada abin, wallahu yasma'u tahawurakuma. Sai ga Jibril ya ce wa annabi ya rasulullah, matan nan da ta kawo karan mijinta, Allah ya ji kukan da ta kai, tana musu da kai cikin sha'anin mijinta. Lokacin da kake gaya mata tana faɗa, Allah yana jin muhawarar. Ka duba yadda Allah ya tsaya akan abu. To shi ya saka a sha'ani na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah tsayawa yake, ko waye ya kiyaye janabin annabi. Yan uwa mu kiyaye, mu zo masu ladabin gaske a abin da ya shafi annabi. Ko gurin maulidi muka shirya, to mu zo masu cikakken ladabi. In muka dan fuske, to mu dawo hayyacin musuluki biyu. Yanzu ɗazu nan da ake ƙoƙarin a shishi ne gurin, ai duk jazba ce. Shi kuma annabi in dai kana son kowa ya ka sai ka fuske, dole sai ka dan kwaci. Shi ya saka wani da ya zo gurin manzo Allah yana neman annabi, a ƙwace ya zo, ai shi ne zuma ya Muhammadu yake to yana ta kwalla kira. Wasu sahabbai suka ce kai, sun suna gurin suna cikin su yake ce kai ba a kiran annabi haka, kai shiru. Sai ce ba zan yi shirin ba. Sai da ya dangana ta gurin manzo Allah tukuna, sai da aka yi masa imtihani, aka masa tarbiyatul azkarin, aka shafa ƙirjin, aka yi mar imtihanin, ya gane ya annabin yake, sai ga sha duko sai na cewa labbaika ya rasulullah. To haka Ko da an hau jazbar, to a dawo kuma ina sulukin yake. Wurin maulidi wuri ne na ladabi da biyayya, saboda Allah yana ta bi wa alamu anna fikum rasulullahi. Ku kula masu maulidi, manzo Allah yana cikin ku. Duk abin da za mu yi in muka dan abin nan jirkice, to mu dawo kuma sai mu yi ladabi. Zauna, duka, kai taiwa annabi salati. Yanzu a nan wasu a gansu da carbin su a hannu suna taiwa annabi salati ne, amma daidai lokacin da ake faɗa annabi kuma shi mai salatin ba bai san me yake faɗa ba. Saboda me? Saboda wai tafiya a annabin ne gaba ɗaya. Saboda haka ɗan uwa, muna gode wa Allah ta'ala da ya ba mu dama muka zama cikin wanda za su shirya maulidi, har su zauna har su saurari me za a ce akan annabin. Alhamdulillah, falala ce daga Allah. In Allah bai so ba zai yi ba. Yanzu wani yana gefe gani yake nan ya zo nan aikin laifi muke shi a gurinsa. Allah ne bai so shi da abin ba, Allah bai maka kashe bi ba. Mu Allah ya mana kashe bi, muka gani muka gane. Kawai Allah ya ce ku shiga, abu ne mai kyau, muka shiga kuma ka tabbatar mai kyan ne, sai muka zo masu maulidi. Shi kuma a gefe na zama mai zagin masu maulidi. Wallahi ba laifinsa ba ne, Allah ne bai ba shi ba, ba mar kashe bi ba ne, kan jalaye ne. Yana buƙatar a nuna mar mai a hankali ya gane. Ba ka ganin Abu Lahab da Abu Lahab da Sayyidi Abdullahi baban annabi ba mahaifinsu ɗaya, amma da Allah ya sa mar hijabi ya gane annabin ne? Bai gane shi ba, kan jalaye. To haka abin yake ko a maulidin, in Allah bai kashe mu ba za a gane ba. Saboda haka mun gode wa Allah. Allah ya ba mu albarka annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ba mu albarkacin masu albarka gaba ɗaya. Muna tawassuli da wannan zama, Ubangiji, yadda muka zauna lafiya, Allah ya sa a gama a kwana a tashi lafiya. Mazanmu da matanmu muna roƙon Allah, muna tawassuli da gurin na maulidi, Allah ya mana arzikin ziyarar Makka da Madina, ya mana arzikin ziyarar rauda ta manzon Allah. Yadda muka haɗa nan ɗin nan mazanmu da matanmu, Allah ya haɗa fuskokinmu a Safa da Marwa, ya haɗa fuskokinmu a ɗawafi a Ka'aba, ya haɗa fuskokinmu kwanan Muzdalifa, ya haɗa fuskokinmu kwanakin Mina. Allah muna roƙonka ya rabbal alamin, Allah ka haɗa fuskokinmu mun je ziyara Madina, ka haɗa fuskokinmu gaban raudar manzon Allah a lokacin da za mu ce assalamu alaika ya rasulullah. Allah ka haɗa fuskokinmu haka ya rabbal alamin. Allah ka haɗa fuskokinmu a Baqiya ya rabbal alamin. Allah ka haɗa fuskokinmu a sab'atu masajid, ka haɗa fuskokinmu a Quba. Duk muna nema ka mana waɗannan albarkacin wannan gurin ya rabbal alamin. Ya Allah, kuma cikin tukuici da kake masu maulidi, Allah kai mana tukuici da ganin annabi a cikin barcinmu na yau ya rabbal alamin. Ya Allah muna roƙonka ya arhamar rahimin, ya Allah duk abin da ya mana tsanani ka sauƙaƙa shi zo mai sauƙi. Ƙasar mu Nijeriya ka mata albarka, ka kare mana ita daga kaidin masu kaidi, makirci masu makirci. Allah ka tsare mana Nijeriya, Allah ka tsare mana jihohin, Allah ka tsare mana addinin, Allah ka tsare mana al'ummar mu ta Nijeriya ya rabbal alamin. Ya Allah muna roƙonka ya arhamar rahimin, ya Allah ka sa mu tashi a nan ba zunubi ko ɗaya a tare da mu. Duk wanda ake bi bashi, Allah ka biya mana bashinsa. A taron nan namu akwai wanda ba shi da gidan kansa, Allah ka hore mana. Wanda yake da shi yayi kunci, Allah ka yalwata mana duka ya Allah, albarkacin wannan taron ya rabbal alamin, albarkacin wannan guri ya rabbal alamin. Muna kuma tawassuli da wannan zama, shehin mu da yake kwance a raudar shi da sauran da suke tare da shi na rauda, muna tawassuli da wannan zama, Allah ya ƙara musu haske a cikin raudar su, su kuma da suke kwance gurin Allah ya ƙara musu hasken, mu kuma Allah ya ba mu albarkacin su, albarka masu albarka. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum an kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.